To in Allah ya so ya da ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da shehi don mu saurara mu ji, kuma Allah ya sa ya amfane mu.
Amin.
Allah ya ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifiyan shehi.
Amin.
Sai da Aminatu.
Dan isar Annabi Muhammad.
Allah ya sa ya gama lafiya tare da mahaifinsa Muhammad Shamsuddin da shauran ɗan uwa gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
Na'am.
Mai girma shehina, murabbina, masoyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka shirya, bismillah. Allah ya ƙara mana son annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
يا ربي يا من جنده الدحر غالب.
Amin.
ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخشى من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Amin.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da kuma yara irina da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi daga cikin wannan littafi wanda ake ce mata Tafsirul Jalalai.
Na'am. Na'am.
Wanda idan ban manta ba, a wancan satin wanda ya wuce mun tsaya ne a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana irin ayyuka waɗanda wani zai ɗauke su a matsayin abubuwa ne wanda suke wulaƙantattu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma daga sanda aka ce yi ɗaya a ciki, a lokacin mutum zai gane kai, wayannan abubuwan ba dai mutum ba.
Ƙwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala muka je nuna mana cewa huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat.
Na'am. Na'am.
Allah ya nuna mana irin abun da ya na daidaita sama, ko in ce ma sammai bakwai marufa shashi dukkaninsu.
Na'am.
Kuma da mutum ne aka ce wannan ba zai iya ba. Kai ko rufin gida ma ka sa shi a iska, ba abin da ya riƙe shi, aiki ne a kanka.
Ƙwarai kuwa.
To sai sama da ka saka ce ga inda cikin iska ce ita ko gini ce ko me ce ita ba, kuma Allah ya Kaga Allah subhanahu wata'ala ya tabbata wanda dukkanin abun mamakai ya tabbata gare sa.
Ƙwarai.
Na haka mun ji cewa Allah huwa bi kulli shay'in alim.
Na'am.
Shi masani ne akan komai, masani ne akan kowa. A yau insha Allah za mu tashi inda Allah ke cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am. Na'am. Allah ya saka shi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, idan Sayyida Fatima ta kasance musta'adda, faltatafaddal li mashkur.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Babban garme sannu.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Na'am.
قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة قال فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
فقال Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa iz, wato ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna yayin da Ubangiji ya faɗa ma mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni mai sanya khalifa ne a dauran ƙasa, wanda zai umarci mutane su yi abun da nake umurta da ai. Wannan statement da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inni ja'il, a yaren Larabci idan ka ce ja'ilun ka ce sa'aj'alu akwai bambanci. Idan ka ce inni ja'ilun ya fi nuna taukidin kai abun nan dole sai ka yi shi, compulsory ne ka yi shi. Duk me za a ce maka ba abun da zai hana wannan abun ka yi shi. Kamar ka ce ne gobe zan yi azumi, ko kuma ka ce tabbas ko ni zan yi azumi gobe, da makamancin wanda ke da taukidin wannan, ni mai yin azumi ne gobe, da zan yi azumi gobe, me bambancin su? Ni mai yin azumi ne gobe. Ka wannan tabbacin cewa shi wanda kai kake faɗa ma zai ga ma shi har goben ta ka fara. Man ka ce zan yi, za a iya a baka shawara ka ce to ka fasa. To Allah ya ce inni ja'ilu. To da maganganun da mala'iku suka yi a ɓoye da wanda suka yi a bayyane, da Allah ya ce ja'ilu, wannan na cewa ko me za su ce Allah ba zai ƙi yin wannan khalifan a doron ƙasa ba. Kuma idan mun lura da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. A wurin malaman nawa idan aka ce wa iz ɗin nan, amma mu qala iz din, idan aka ce wa, to wannan wawun din wawi ce istinafiyya. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iz, to iz shi kuma zarafi ne a zaman na zamani ne shi. Sai Allah ya ce wa iz qala, to qalan nan shi kuma fi'il madi ne. Allah sai ya ce wa iz qala waye rabbuka, ka rabbuka zan iya cewa shine a matsayin me, a matsayin fa'ili. Allah sai ya ce lil mala'ikati, to lil mala'ikati sai mu ce lamun ɗin nan a matsayin me yake? Harfin jari. Al mala'ikati ismun majrurun bili. Dan haka wannan yana fi mahallin jarri ne. Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma inni ja'ilun fil ardi khalifa. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ja'ilun, har wannan shine abin da muka cewa yana nuna cewa compose Allah zai aka tona. Ba abun da zai zamo aridi da zai bujiro na kada annabi Adam ya zamo khalifa a doron ƙasa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ja'ilun zai iya zamowa khabari saboda inna ɗin nan yana da isminta. To kaga wannan ja'ilun din shi a matsayin khabari na inna din ta. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗa ya ce a ina zai sa khalifa? Fil ardi, a doron ƙasa. Kaga fi harfin jarri ne, al ardi majrurun bi fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana khalifatan, to shine maf'ulun bihi. Waye za a sanya ai halifa? Shine wanda aiki ya faɗo a kansa. Qalu, to fi'li madi, amma wannan qalu din asalin sa ai qala ne, na wannan na jam'i ne, wato su suka ce mala'iku suna da yawa. Ataj'alu, ataj'alu, wannan a din malamai suka ce hamza ce da istifham, ta istifhami ce, suna mamaki ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce taj'alu, Fi'ili mudari'i ne wannan taj'alu. Dan haka wal fa'il damiru mustatirun taqdiruhu anta taj'alu ko taj'alu anta. To fiha dawar majruri ne za mu ce, saboda ai wannan fiha din ma'aidi ne bisa wancan na farko. A tun Allah sai ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, kaga sun san inda za a sa, sai suka ce ataj'alu fiha, sai ba su maimaita ataj'alu fil ardi khalifan allazi yufsidu wa yasfiku dima'a ba, to suka ce ataj'alu fiha. To da Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce man, to ismi mausuli ne mabniyun ala sukun fi mahalli nasbi maf'ulun bihi, amma as-sani mun ji wancan maf'ulun bihi al-awwal. Allah subhanahu wataala ya ce to malakun nan suka ce to Allah ataj'alu fiha man yufsidu. Yufsidu nan fi'ili mudari'i ne, saboda ai bai ga yayi bannan ba, wanda zai aikata aikin bannan. Fiha kuma za mu iya ce mishi jari ne wal majruri. Wa yusfiku ma'dufun ala yufsidu. Allah subhanahu wataala ya ce to ai wa yusfiku dima'a, yasfiku shine zubarwa, domin zai zubar addima a jina ne na mutane al'abriya a waɗanda suke kubutattu, ba su da laifin komai. To wannan kuma abin dama dole sai ya faru. Dole a mutane akwai wanda za su kashe waɗanda ba su da laifin komai, ba su ma san me yake faruwa ba. To da Allah subhanahu wata'ala ya ce to wa yasfiku dima'a, to dima'an nan shi kuma maf'ulin bihi ne mansubi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nahnu, Allah ya faɗa, amma wannan haɗa na waye? Na mala'iku ne. To da su ne suke wannan magana. To Allah sai faɗa mana a maganar da suka yi. To su suna ganin wa nahnu, mu kuma Allah, wato wawun ɗin nan na wa nahnu wawun haliya ne, ta hali ce. Nahnu kuma damiri munfasili wa huwa mubtada, shine a matsayin mubtada. Allah subhanahu wataala ce kuma nusabbihu, fi'ili mudari, muna yi, ba mu riga mu yi ba, muna kan aikatawa. Kuma Allah subhanahu wataala yana nuna wannan mu, wato su mala'iku suka faɗi suna yin tasbihi ga Allah kuma suna tsarkake shi. To amma sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika, wato muna cakuɗa maka tasbihi da godiya gare ka. Fasaran shi kenan, haka bihamdika zai zamo jari ne wal majrur. Wa nuqaddisu fi'li mudari'i ma'tufun ala nusabbihu laka, shi kuma lakan nan jari ne wal majrur. To me maganar da Allah ya na ba su ansa? Sai Allah subhanahu wataala ya ce qala, ka wannan fili mai fili madi, inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ya ce duk wani abu da kuke kusan cewa ni na san abin da ku sani ba. Kaki nan ku duk wannan magana ku ne akan me? Akan abin da kuka sani. Amma duk wannan abu da kuke, ni na san abin da ku san sa ba. Dan haka ku ba ku hangi gaba ba, kuma Allah ya san gaba. Shi ne ya san gaba ya san baya. To don haka sai a ƙale shi a hukuncin da zai yi. To wannan magana wanda mala'iku suka yi a game da halitta na annabi Adam, to shine Allah subhanahu wata'ala ya mana maganar shi. Allah ya ce wa isqala, malamanmu na tafsiri a nan suka ce wato wazkur ya Muhammad, wato ya Rasulullah ka tuna isqala rabbuka, yanda ubangijin ke ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun, ni mai sanyawa ne, fil ardi, a doron ƙasa, khalifatan, wanda zai halifance, zai zama khalifa, ai yukhallifuni aw yakhlifuni fi tanfizi ahkami, wurin zartar da hukunce hukuncen shi, wato wurin zartar da hukunce hukunce na an ji Allah, to shine zai zama khalifa na akan wannan al'amari. Abinda Allah subhanahu wataala yake nufi kenan. To kuma a doron ƙasa zai yi kuwa wannan uhu Adam, shine annabi Adam wanda muka san shi da Abu Bakar. Qalu, wannan khilafin na waye? Na mala'iku. Sai suka ce ataj'alu fiha, Allah shin zaka sanya a doron ƙasar nan man yufsidu fiha, wanda zai yi ɓanna a cikinta, bil ma'asi, da saɓan Allah, wato da saɓanka, wa yufsiku dima'a, ya kuma zubar da jina ne, ay yuriquha, ya zubar da ita, bil qatali, da kisa, kama fa'ala banu jan, kamar yadda banu jan suka aikata. Mala'iku sun san su waye banu jan, sun san hatsarin su. Su kaɗai ne a duniya, amma kawai sai da suka yi ɓanna, suka yi kashe-kashe tsakanin junansu. To mala'iku suka kore su. To za mu ji bayanin dai nasu a nan gaba.
Malamai suka ce to mala'iku suna magana ne akan wa'annan mutane. Suka ce Allah subhanahu wa ta'ala, to irin yadda aka yi na Banu Jan, wa kanu fiha, su Banu Jan a ina suke? Sun kasance fa a doron ƙasar nan ne, ba wai a sama suke ba. To falamma afsadu, yayin da suka yi ɓanna suka saba ma Allah, arsalallahu alaihimul mala'ika, sai Allah ya aiko musu da mala'iku, fadaraduhum, sai suka kore su, wato mala'iku suka kore mutanen nan ilal jazairi wal jibali, suka koma can island, sannan suka koma inda yake tsaunuka da duwatsuna. Saboda me? Sun saba ma Allah, sun yi ɓanna. Kaga tunda mala'iku suka kore sun san hatsarin su. To kuma a doron ƙasan Allah ya ce zai yi wani halifansa. To ya a dole mutum ya ji mamaki. Ka san riɓataccen wuri ne, kuma ce za a fita da wani mutum mai tsarki wanda ke da alaƙa kuma wai da Allah. Suka da to Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika. Wato wa nahnu, mu kuma ya Ubangiji, nusabbihu ai muna masu tasbihi, mutalabbisina masu cakuɗa wannan tasbihin gare ka, bihamdika da gode maka. Ai naqulu subhanallahi wa bihamdihi, inda ai da shi suke cakuɗawa. A wannan shine abin da mala'iku suke ga Allah subhanahu wataala. Suka ce wa nuqaddisu laka, Allah mu kuma muna tsarkake ka, nunazzihuka, muna tsarkake ka, amma la yaliqu bika, daga dukkanin abin da bai dace a jingina shi gare ka ba. To da Allah subhanahu wataala ya ce wa nuqaddisu laka, me yasa bai ce wa nuqaddisuka ba, muna tsarkake ka? Sai ce wa nuqaddisu laka, muna tsarkakewa domin ka. To malamai suka faɗa mana suka ce ai lamun ɗin nan za'ida ce, yasa ba fassara da cewa muna tsarkakewa domin ka ba, sai ake cewa muna tsarkake ka. Haka kenan ma'anan shi aka lura a nan, ba abun da ya zo da shi a nan ba. Kawai an lura wa nuqaddisuka, muna tsarkake ka. Lamun ɗin nan za'ida ce, Allah subhanahu wa ta'ala ce lakan. To malamai suka faɗa suka ce wal jumla halun ai fa nahnu ahaqqu bil istikhlaf. Abinda mala'iku suke nufi gaba ɗaya shine ya Ubangiji, mu ne ai muka ma cancanta da mu zamo khalifa, mu zamo khalifunka a doron ƙasa, kuma za mu je nan kenan. To amma me ne kai mutum? Ta za a ce wai mutum ma waɗanda suka saba maka kuma su yi wannan aiki mai tsarki? To mala'iku ba ji daɗin wannan abu ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce. Amma wannan qala ta'ala ai ba magana Allah ba, magana Allah kawai shine qala. To qala sai Allah ya ce, malaman mu ne suka fasara suka ce to waya ce? Suka ce ai ta'ala Allah ne, Allah madaukakin girma da waya sai faɗa ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, lallai ni na san abin da ku ba ku san shi ba, kuma haka yake. Minal maslahati fi istikhlafi Adam, cewa ni ne na san abin da ku sani ba na maslahan sanya wato Adam ya zamo khalifa na a doron ƙasa, kuma wa anna zuriyatahu fihim al-muti' wal mu'asi. A cikin kuma zuriyan wannan Adam din akwai waɗanda za su zama wasu mai masu biyayya ga Allah, akwai kuma wanda za su zamo masu sabon Allah. Haka duk inda ka ga mutane a duniya dole akwai mai biyayya ga Allah, akwai wanda sabon Allah yake, ko cikin musulmai ko cikin kiristani dole a samu wannan. To Allah subhanahu wataala faɗa musu shi ji ya san wannan, fa yazhawu al-adlu bainahum. To bayan abin nan ya haddasu na samu masu bin Allah, a samu masu saba ma Allah, to za a samu adalci dai a taƙaice tsakanin su. Faqalu, suwa kenan? Mala'iku ku ce ai lan yakhluqa rabbana, Allah ba zai taɓa halittan halkan wani halitta akramu alaihi minna, wanda Allah zai girmama shi ya fi mu ma girma gaba ɗaya ba, wala a'lam, wala wanda zai fi mu ma ilimi. Sauƙi na lahu to da abun muka gashi haba musan ba haka al'amarin Allah yake ba shi. Wato bayan haka wa ru'yatina ma lam yarahu, sannan ba wai iya gashi muka yi ba, mu kai mun faga abun da bai gani ba. Dan haka wannan mutumin a gaban mu fa za a halicce shi. Mu Allah zai umurta ma mi abubuwa na hidima a na mu samu abubuwan da za a yi shi. Allah ya ce ku ku je ku kaza, wannan ya je kaza. To ai Allah ya ce annabi Adam, mala'ika Azra'il ya yi nashi aiki, mala'ika Jibril ma ya yi nashi aiki. To suna ganin a'a, To sun da su Allah zai masu a shi wannan, kaga sun san shi, sun san komai nashi. Haka ko ya zama ai ba abin da zai nuna musu. Sun ga abin da bai gani ba, sun san abin da bai sani ba, sun ji abin da bai ji ba. Suna ganin girma nasu. To bayan haka fa khalaqa Allah ta'ala Adam, sai Allah ya halicci annabi Adam min adimil ardi, daga turbayan ƙasa, nau'i nau'i ma na ƙasa, wanda ko baka san su ba ko ka san su ma. Ai wajahuha, fusakun ƙasa duka, kowane kalan nau'i, da bakin da ja da girin da sauransu. Bi an qabada min ha qabdatan min jami'i alwaniha, sai Allah ya danki ga dukkan kowane danki na nau'i na ƙasa da kala kalanta. Wa ujinat bil miyah, sai aka haɗa su aka cakuɗa da ruwa al mukhtalifatu, su ma wanda suke da sassaɓani. Wasawwa, sai Allah ya haɗa wato annabi Adam da sura ta jikin mutum. To da shi kenan zai tashi ina wa nafakha fihi, sai Allah ya busa masa numfashi. Kaga daga nan zai tashi, daga nan zai yi rayuwa, zai koma. A wannan na wannan cewa fa duk wani mutum da haka ya fara, shi ma da ƙasan nan aka yi shi, kuma aka ke mai zai koma ƙasan nan zai koma. Ai ba yi ka da abu ba za ka koma shi ba. Hujjar da ke wannan haka shine idan mutum mutu, ai gidan da aka fito da shi daga nan da gidan ake koma da shi can ƙasan kenan. To Allah subhanahu wataala ya haka kuma fasara hayawanan hassasa. Har ana hayawanan za mu ce dabba ne? A'a. Amma a larabcin an ce hayawan, za mutum zai iya zama cikin nau'in hayawan, amma hayawan ɗin da yake mai ilimi, mai hankali, kuma hassas, mai ji. To shi ma sai zama haiwanan hassasan, halitta na Allah wanda yake hassasan, mai ji, ba kamar sauran dabbobi ba. Ba da an kana jama'a da bayan da zamo abu sandararre wanda ko za a tsungule shi ko za a mishi kuma ba zai ma san an yi ba. To sai koma yanzu zai ji komai. Yanzu ko mala'iku za su wuce sun kalle shi zai gan su, wani suna magana a kan shi zai ji abin da za su ce. Allah sai ce wa'allama Adam al-asma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi Adam al-asma'a sunaye. Kaga da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'allama, kaga allama a nan a matsayin me yake? Yana matsayin fi'ili madi ne allama. Amma wawan ɗin nan na wa'allama, wawu harful adaf ne. Allama shi kuma fi'ili madi ne. Wal fa'ilu mustatirun taqdiruhu huwa. Kuma wannan yaqudu ila Allah ne, zai kuma dai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya sanar Adama, annabi Adam, to shine maf'ulun bihi wanda aikin ya abu ya fada kan shi. To al asma'a maf'ulun bihi asani shine na biyu. To kullaha tawkidun lil asma'i, tawkid ne na sunaye gaba ɗaya, komai da komai Allah ya sanar da annabi Adam. Summa, so summan nan harfin ne shi ma na adaf, aradahum fi'il madi ne shi, sai Allah ya bijiro da shi gare su. Alal mala'ikati za mu ce mishi jari ne wal majruri. Fa qala, kaga qala nan zai zama shi ma fi'il madi kenan. Allah sai ce an bi'uni, wannan an bi'uni din fi'ili amri ne. To da Allah umarni yake ba mala'iku da su bashi labari bi asma'i, shi ma zai da mujawar majrur. Allah ce bi asma'i haula'i ismu ishara fi mahallin jarr bi idafa. Allah ce amma fa in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke ba zan halicci wanda zai fi ku ba, wanda zai iya cancanta da ya zamo khalifa na ba. Wannan magana da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa Qur'ani ya ce wa 'allama Adam al-asma. Malaman mu suka ce wa 'allama Adam al-asma ai asma'ul musammiyat, sunayen duk abin da ke da suna a duniya. Kaga wannan na cewa har abin da a wancan lokacin da ake gani olden days ba a yi shi ba, sai da Allah ya san da shi sunan shi. In dina da suna to annabi Adam ya san shi. Kulluha, ko a ce kullaha, ai komai gaba ɗaya. Malamai su faɗa mana ma taukidin na cewa komai ne, suka ce hatta alqisa, har kwanan abinci, wala qasi'at, da babban kwanan abincin, wal faswata, da ƙaramar rihu, ko in ce da babban rihu, wal fusaihata, da ƴar ƙaramar rihu ma, wal bifata, da abun da ake kamfata ruwa da shi duka. Annabi Adam Allah subhanahu wataala ya sanar da shi sunayen wa'annan abubuwa.
Bayan Allah subhanahu wataala ya yi wannan bi an alqa fi qalbihi ilmuha, sai Allah ya jefa sanin wannan abubuwa duka wanda muka ji a zuciyar Annabi Adam. Kaya kenan ba koya yayi ba, ko Allah mishi ilhama ne ya bashi shi ya san su. To Allah subhanahu wataala bayan ka summa aghadahum ay al-musammiyat wa fihi taghlibul uqala, duka sunan abubuwan nan sai Allah subhanahu wataala sai ya bujuro da su alal mala'ikati, bisa ga mala'iku. Wa sai Allah ya bujuro da abubuwan ga sunan duka, sannan kuma ga mala'iku. A nan gun za a yi kamar me za a ce kamar gasa. To dama suna nuna cewa Annabi Adam ba zai zama ya fi su sani ba, saboda ai sun san abin da bai sani ba, sun ga abin da bai gani ba. Allah subhanahu wata'ala bayan haka Allah ya ce summa aghadahum ay al-musammat ala al-mala'ikati, bisa ga mala'iku. Fa qala lahum tabkitan, sai Allah ya ce wa mala'iku tabkitan dan kure ko dan ya kulle bakin su, saboda ya san ba za su iya ba. Allah ya ce an bi'uni, har an bi'uni mun ce dama shine mai fili amri. Allah ya ce ku bani labari, ai akhbiruni, ku bani labari bi asma'i haula'i, da sunayen wayannan abubuwan duka da muka ambato da ma wayanda suka wuce su. Ai almusammiya suna abubuwan nan. In kuntum sadiqin, in dai ku da gaske kuke, fi anni la akhluqu a'lamu minkum, cewa ba dan halicci dama wanda yafi ilimi kuka ce ko? In dai da gaske kuke faɗa musu ne wannan abubuwa. Aw annakum ahaqqu bil khilafati, ko kuna ganin cewa ku ne kuka cancanci ku zamo halifaina, ba ku ce gani ba? To in dai da gaske kuke ku faɗa musu ne wa'annan abubuwa. Wa jawabu shartu dallun alaihi ma qablahu, abin da ke bayan wannan ko ce kafin shine jawabin sharɗin sa. To yanzu Allah subhanahu wataala dama malamai su ga mana yayi wannan abun ne da tambayan nan domin me tabkitan dan ya kulle bakin su. To mala'iku za su ce qalu subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Kaga wannan qalu din fi'ili madi, amma asalin kalmar nan shine ƙala ya faɗa. To ya zama ƙalu ne saboda jam'i ne, suna da yawa, ai ba mutum ɗaya ba ne kuma ba mutane biyu ba ne. Na haka sai suka ce subhanaka, ai tsarki ya tabbata gare ka. Har a nan sun kaskantar da kansu, ko ba gaya maka ba ka san dole ba su ga ba ne. Suka ce wato Allah ko in ce malamai suka wani bayan suka ce tanzihan laka, wato tsarki ya tabbata gare ka, anil i'tirad alaik, bisa ga bijira abin da muka yi gare ka. Wasu san sun bijire to da me? Ai mala'iku sun yi maganganu a zuciya da yawa, kuma sun yi maganganu a bayyane da yawa. In sun ga Annabi Adam su sai waji da turbaya, to suna ganin aibi na. To sai suka ce to Allah subhanaka, wannan kamar suna nuna cewa a musu afuwa ne na irad na bijire ma al'amarin Allah subhanahu wataala wannan wuri suke ganin ba zai iya wannan aikin ba. Malamai suka faɗa suka ce Allah sai ya ce musu to tun da kun fahimci wannan al'amari, kun nuna cewa kun irari, sai mala'iku su ƙara cewa ya Ubangiji la ilma lana, ai ba sani gare mu illa ma allamtana, ya Ubangiji sai abin da ka sani da mu shi kawai muka sani. Iyahu wannan abu kaɗai muka sani a duniyar nan. Innaka anta, wannan ta'kidi ne da kafir ga wannan kafir, wato tabbas kai ya Ubangiji al'azimul Hakim, kai ne mai girma, ko in ce al'alim, kai ne mai ilimi masani akan komai, kuma alhakim mai hikima. Wato Allah subhanahu wata'ala ya san hikiman da ya sa ya annabi Adam daga tabo, kuma ya san hikiman da ya sa ya sanya shi ya zama a'lamu minhu, ya fi su ilimi. Bayan haka wato allazi la yakhruju shay'un an ilmihi wa hikmatihi. Da suka faɗi wannan kalmomi biyu da suka ce Allah shine al-alim, shine masani akan komai, kuma shine al-hakim mai hikima akan komai, wannan na cewa shine masani akan komai, ba abin da ya fa alaihi zai ɓoye a gare shi a ko ina yake wannan al'amari. Qala ta'ala, sai Allah ya faɗa ya ce musu qala ya Adam, Allah ce to na bismillah.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana cikin Alƙur'ani mai girma, ƙala, sai Allah ya ce, ya Adam, wato ya kai Adam. An bi'uhum, ka ba su labari, bi asma'ihim, da sunayen duka wa'innan abubuwa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Adam, ya a yaren Larabci ko ya ce abun malaman nahawu, ya ai ne alatun nida ne. Ana yin kira da shi ne. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Adamu, to sai malamai suka faɗa mana suka ce to shi Adamun ɗin nan to shi munada ne ko mufradi ne, shi ake kira din. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai an bi'uhum, ka ba su labari. Wannan me shi fili amri ne. Allah bai ce ya ba yi abu kaza ne, umarni Allah ki ba shi. To me zai ba da labari? Ai an bi'uhum ai al mala'ikati, mala'iku zaka ba labari bi asma'ihim. Kaga bi asma'i ne shi jari ne wal majrur. Sunayen abubuwan nan al musammiyat. Fasumiya kullu shay'in bismihi wa zakara hikmatuhu allati khalaqa laha. Ko in ce khuliqa laha. Sai annabi Adam ya faɗi dukkanin sunayen abubuwan nan duka da aka bujiro da shi gare shi. Kusan nan bayan ya faɗi sunan kuma da sunan shi kuma ya faɗi hikimar da ya sa Allah ya halicce shi. Wannan kwanon an yi shi ne cin abinci, wannan fusata ɗan ƙaramar rihu ne, abin da yake kaza, ga warin shi kaza, yanda ake kamfatar ruwan da yanda ake komai da komai. Duka har da sunan kila da jirgi, ai duk abin da ke da suna aka ce mana. In dai yana da suna to an bujiro da shi, kuma Annabi Adam ya faɗi sunan shi da aikin shi da yanda ake aiki da shi. Dole suka ji mamaki, to wanda suke ganin da tabo aka yi shi suna tare fi su ilimi. To me zai faru bayan haka? Falamma an ba'ahum, kaga an ba'ahum a nan shi kuma me shi fi'li madi ne, ai ya ba da labarin kenan. Bi asma'ihim shi kuma jari ne wal majrur. To bayan annabi Adam ya ba su labari bi asma'ihim da sunayen wa'annan almusammayat, abubuwan nan da ke da suna, qala, sai Allah ya ce, qala me shi fi'li madi, ai qala ta'ala, sai Allah ya ce lahum gama suwa kenan? Mala'iku. Muwabbihan, yana mai kunyata su ne. To yanzu kun ji kunya, an ce kun kasa, wanda kuka ce ba zai iya ba shi kuma gashi yayi, yanzu ya za ku iya? Allah sai ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku cewa ni a alamu ghaibar samawati, na san ni ne mafi sani fa ga gaibun da ke sama, abin da ke fake a sama, wal ardi, da na ƙasa, wa a'lam, kuma na san abun da kuke bayyanawa da abun da kuke ɓoyewa duka. Allah ya ce ya sani. Za mu ji me yasa Allah ya faɗa mala'iku wannan magana. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa musu ya ce to ana a'lamu, inni a'lamu ghaibas samawati, na san gaibu sama, wal ardi, da na ƙasa, ma ghaba fihi ma, da abun da ya fake a ƙasan ma ba a ganin sa, ido bai ganin sa, microscope bai ganin sa, to shi Allah na ganin sa saboda shi wannan al'amari. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa a'lamu ma tubduna, kuma ni ne na san abin da kuke bayyana, ai tazhuruna, ko in ce tazharuna, kuke masu bayyana shi, abin da yake zahiri a wurin kowa, wato wanda suke ma annabi Adam, ai kowa na ji nan da dukan mala'ikun na ji. Allah subhanahu wata'ala ya ce min qaulihim, na ce wansu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Wannan magana ai sun bayyana ta cewa me Allah, shin zaka yi wanda zai ɓanna a doron ƙasa ya zubar da jina ne? To dai sai suka ce mana ila duk da mun ji ayan ai a bayana haka ba sai mun tsaya jin ta gaba ɗaya ba. Wa ma kuntum taktumuna, da ma abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku. Ai tasiruna min qaulikum lan yakhluqa akrama alaihi.
minna wala a'lam. Ai abun da kuke boyewa a zukatanku shine kuna ganin Allah ba zai taba halittan wanda ya fi ku ilimi, wanda ya kai ku girma da daraja da matsayin Allah. To abin da suke cewa kenan, sai Allah subhanahu wataala musu wannan jarabawa domin ya ƙara tabbatar da su akan hanya. Allah subhanahu wataala ya gama da wannan magana na Annabi Adam. Sai Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati. Wannan wadan mun ji wawi ce ta adafi, ko mu ce mata isti'nafiya ce. To amma da Allah ce iz ɗin nan, ko ce wawun ɗin nan ma gaba ɗaya malamai suka faɗa mana Allah subhanahu wataala da manzon Allah yake magana. Ai wazkur ya Muhammad, ya Rasulullah ka tuna. Amma ai nan ba wazkur ya Muhammad din, kawai wadan Allah ka to wai wazkur ne ji malamai. Amma idan ka ji abin nan sai ka ji babban mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a ƙarshen zamani ne, ko ba haka ba? Annabi Adam kuma can farko. In Allah na to ka tuna. Yin gashi na an yi a gaban shi ya san komai, kawai tunawa zai yi. Ya ma sani ba manta ya ba. Ya sani kawai tuna ne. To abin da Allah ke so fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Amma shi Annabi Adamu da aka wannan akan shi Allah bai ce shi kuma ya tuna ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne daban ne dan ya bambanta. Sa ko da Allah ya sashi magana kan Annabi Adamu sai Allah ya ce mishi ya Adam, ya annabi, ya kai Adam. Amma manzon Allah ne sai ga Allah subhanahu wataala yana kulla abu. Allah subhanahu wataala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi, sai ce bawansa. Ya faɗa kawai cewa Annabi Muhammadu zalla ba. Wanda mun ji dalilan da yasa Allah ya faɗa ma sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suna Muhammad, saboda dalilan cewa kafirai su ne duka wannan abdi din da Allah subhanahu wataala yake faɗa gaba ɗaya. Sai Allah ya ce a'a, to ai wannan shine Muhammadun Rasulullah. To dan haka bayan Allah ya ce manzon Allah to ya Rasulullah ka tuna iz qulna, yayin da muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku. Kaga lil mala'ikati a nan me yake jari ne wal majrur. Usjudu, Allah su ce ku sujada. Shi ma wannan fili me fili amri ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce ga za yi sujada, Allah sai ce li Adam, ga annabi Adam. Wato sujudun sajada ce na tahiyyatun, na gaisuwa. Har kenan wannan sujada ba na bauta masa ba ne. Akwai wanda suke ganin ai to ai bauta ne haka su ma su mutum a wannan na girmamawa ne da gaisuwa bil inha'i bil inhina'i, dukusar da kai. Dukusawa ne na kai domin nuna cewa ana gaisuwa gare sa. To wannan shi suka yi wato boyin ɗin nan, to wannan duk suna masu biyayya ne ga umarnin da Allah subhanahu wataala ce shi at-tahiyya gaisuwa suke gare sa, sannan kuma al-inhina sun durkusar da kansu domin su kai gaisuwa. To matsalan shine Allah sai ce fasajadu, ai sun yi sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada. Fasajadu ɗin nan shi fili ne, fili madi ne, ai sun yi ne sai suka yi sujada. Allah subhanahu wataala ya ce illa iblis, illa a larabci na aka tuba ana magana mutum na cikin wasu mutane ko a ce duka ɗaliban sun zo sai a ce illa zai, sai dai zai shi kaɗai ne mai zuwa. Kaga za a yi magana shi a nan kuma daban, sai an kwankwance shi gaba ɗaya tun da ya fito cikin mutanen nan. Yanzu Allah kuma zai fara magana akan wanda bai sujada ba. Waye kenan? Iblis. Sai Allah ya ce illa iblis, sai dai iblis ne kawai bai ba. Yanzu an ciro ka gefe za a yi magana akan ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shi me makamin shi shi kuma a cikin mutanen? Allah ya ce to da farko dai malamai suka mana bayani suka ce huwa abul jin, shi baba ne mana aljinu da shi dan irinsa. Sannan bayan haka kana bainal mala'ika, kuma ya zamo tsakanin mala'iku ne da shi. Da aka yi abun da za a yi na Banu Jan, ya zamo cikin mala'iku, ya taso yana mai bautan Allah. Inda kake ganin mutumin kirki ban Allah, shi ma fa shi dan ya wannan marhala. Kuma ya yi zama zama a sammai gaba ɗaya. Ya yi zamansa a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta shida, ta bakwai. Banu Jan su ne mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta a doron ƙasa. Doron ƙasa da muka sani. Su Allah ya fara halitta. Mutane ne su ma. Ko da aljanu ne yayi Banu Jan aka ce. A yan aljanu ne su gaba ɗaya. To su halitta ne da Allah kuma aljanu ne a doron ƙasa. To da Allah ya yi su family ɗaya kuma ya to ko sai Allah ya sa kiyayya tsakanin su, yana ko kowa kin kowa yake. Aka ta kashe kowa, ana zubar da jinin juna, aka koma ana ɓanna a doron ƙasa, aka koma ba ma Allah ake bauta ma ba.
Allah subhanahu wata'ala ya sa mala'iku su zo su kora su. Bayan mun ji inda aka kora su, ina aka kora su? An kora su can island, sannan aka kora su can inda manyan-manyan duwatsuna suke. Tsibirai nan aka mai da su domin su cigaba da rayuwarsu a can. To shi sheɗan na daga cikin wa'annan banu jan. To sai ya zamo shi kuma bawan Allah ne, bautan Allah. To ya zamo tsakanin mala'iku yana bauta ma Allah. To shi ba a kora shi ba a lokacin, saboda shi bawan Allah ne. Amma kuma cikin ikon Allah shi ma akwai aikin da Allah zai ba su. To kuma sai sheɗan ya zama na cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba shi umarni ya aiki, sai ce a'a. Saboda me? Wastakbara, sai sa girman kai. Sa girman kai ke hatsari a musulunci. To abin da shedan ya aikata kenan. Malamai sai yana tsakanin su, amma me yayi? Wa aba, sai ya ki. Ai imtana amina sujudi, ya ki kawai ya sujada. Ba wai tare da Annabi Adam ya mishi wani abu ba ne, ko ya hana shi wani abu, ko ya tare shi wani abu ba. Kawai haka ne shi ba zai yi ba. Wastakbara, ko in ce wastakbara, wastakbara. Allah subhanahu wataala ya ce sai yayi abin da ake ce ma kiba, girman kai. Ya nuna kan shi ko shi ya kai ba zai ba. Saboda me yasa? To da yana ganin shi da me aka yi shi? Da wuta aka yi shi. Shi kuma nan da me aka yi shi? Da ƙasa aka yi shi. Su kuma mala'iku da me aka yi su? Da haske aka yi su. Yanzu duk in ka lissafa a ciki, sai su yana ganin to wannan ne ya kamata ma a ce musu sujada, ba su dai su mushi sujada ba. Kuma ana an samu matsala. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce to ya yi istikbari an ga umarnin Allah subhanahu wata'ala, wa qala, sai ce ana khairun minhu, ai ni na fi shi ma alkhairi gaba ɗaya. To maganan da Iblis ya aikata, Allah sai ce wa kana min al-kafirin, daga nan sai ya zama daga cikin kafirai masu bijire ma umarnin Allah subhanahu wata'ala. Fi ilmi Allah, a sanin Allah subhanahu wata'ala cewa can ya zama ma daga cikin kafirai shi da ma Iblis. Wa qulna, Allah sai ce muka ƙara faɗa a wannan qulna din ma shi ma fi'ili ma ce so da an yi riga an faɗa. Allah sai ya ce ya Adam, ya ɗin nan shi ma munazara ne, kira ake da shi. Kaga Adam shine wanda ake mai kira, ake so ya zo da hankalin shi ji me za a ce. Allah sai ya faɗa mai ce uskun fili amri ne wani Allah ke bashi, ka zo na ka yi rayuwarka anta da kai wa zawjuka da matarka. Wato da shi da matar shi za su zo na a ina? Sai Allah ya ce waɗannan aljanna za su yi wannan zaman nasu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa Allah ya ce mishi antan nan ta'kidun ne lidamir al-mustatir li ya'tufa alayhi. Ai idan ka lura, ai Allah ga mana Annabi Adam a baya. Kuma a larabcin an ga maka mutum a baya, mun za a magana wasan aka ce maka wai kai dai, ko an faɗe shi ba tare da an faɗa antan nan ba za ka gane. Amma Allah ya faɗa haka dan ya ƙara taukidin kai ɗin nan fa za ka shiga. To Allah subhanahu wa ta'ala ga mana Annabi Adam da yanda aka yi. Kuma sai Allah ya ce, sai muka ce ya Adam, an faɗe shi ba faɗa ba. Sai Allah ya ce uskun anta. Annabi Adam ya san shine fa Adam. To kuma sai Allah ya ce kai ɗin nan. Kaga da a ce mishi anta da a ce Adam duk ya san dai da shi ake. To Allah ya ƙara cewa anta nan ne ba ga Annabi Adam ba. Ga waɗanda suke ganin bai isa ya mishi haka ba. Kai ɗin nan eh kai nake so ka je ka nuna aljanna. Allah ya ce wa zawjuka da matarka, wato Hawwa'u, ita ce Hawwa'u. Bil maddi wa kana khalquha min dali'ihi al-aysar. Na hannun hagu kenan. Wannan kashi na nan haƙaƙari kenan ko wanda suke nan na hannun hagu da shi aka yi aiki aka yi wa aka yi Hawwa wanda take matar Annabi Adam. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya haka, sai Allah ya ce a ina za ku zo na aljannata, a can aljanna. Kaga wannan shi ne wajen mafulin biyu tun da inda za a zo na gidan shi aibu na faɗa mawa. Allah ya ce wa kula, a larabci da aka ce wannan laɗin lace na mutane biyu. Allah ya ce wa kulu ba, idan ya ce wa kulu ya nuna ku ci kukuna da yawa, jam'i kenan. Amma mutane biyu ne, Allah ya ce wa kula, ku biyun nan ku ci. Saboda Allah zai aika Harun da Annabi Musa, tunda mutane ne, sai Allah ya ce izhaba ila fir'aun. In wannan janni sai Allah ya ce me wa kula, ku ci min ha daga cikin aljanna aklan ci fa ragadan da son zuciyanku da yalwa, duk yanda kuka so ku ci, wasi'an da yalwa, la hajara fihi, ba laifi.
Bayan duniya wanda in ka ci zaka ci mutum zai ce zai faɗa ni wani lokaci, shi ba ne ka ci duk yanda ka so ka ci kawai. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu kenan. Allah sai ce haisu shi itu ma ya ƙaƙaro me ma ɗin nan nuna me mutane biyu ne. Bai ce haisu shi itu mu ba, ya ce haisu shi itu ma, duk sayan da kuka so ku ci, amma akwai wani sharaɗi, wala taqraba hazihi shajara, kada ku sake ku kusanci wannan bishiya. Malamai suka ce wannan bishiyar da Allah ya ce musu kar su kusanta bishiya ce ta alkama, wanda dama can idan ka lura wannan halayya ne wanda ɗan adam yake da shi, da za ka ba shi komai na duniyar nan, ba abin da baka ba shi na yalwa, ga kayan jin daɗi, ko ka samu ɗan faranti ɗan ƙaramin doji na silba ba, ka kulle ka ce wannan kan ma ka buɗe shi, kan ma ka kusa da wannan silba, duk daɗin da ke duniyar nan, ko leda ne kawai ƙasa a ciki, burin shi ya zo ya buɗe ya gani, wanda wannan bai ishe shi ba. To annabi Adam, Allah subhanahu wataala ya ce masa da shi da matarsa wala taqraba, sai Allah bai ce wala taqruba. Tare da a Hawwa'u wato matar shi ta kusanta, ka ba ta laifi kenan fa, amma sai Allah haɗa su biyu yanzu nan ko ɗaya a ciki ya zama ɗaya, sai kowa ya dinga ma kowa nasiha kawai da kowa ya je ya saba. Allah subhanahu wataala faɗa musu haka, amma ya ce kasu ci wannan bishiya bil akali da sakaci su ci ta fatakuna, sannan sai ku bin nan idan kuka ci za ku kasance ai fatasira, sai ku zamo mina zalimi, daga cikin azzalumai, amma waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Dan kun ci kanku za ku zalunta, ni'iman da kuke ciki za ta wafinta ta kuɓuta ta bakku. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa musu kenan. Ai al'asi masu saɓan Allah. Kaga ka za ka iya cewa za ku zama azzalimi masu zalunci kanku, kuka ce za ku iya zama waye azzalimi masu saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. To abinda kuma ba a so aikata kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa azallahum ash-shaytan. Allah ya ce mana kuma ya saboda su bin nan ne, sai Allah ya ce to aka musu haka. Bismillah.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana fa'azallahuma shaitan. Har wannan fa'azallahuma din fi'li madi ne. To Allah nuna cewa sai shaiɗan ya zo koyo da su. Ya zo ya nuna musu ina kada su bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga azallan nan in mun lura asalin shi ai a azalla fi'li madi ne. Wannan faɗin da aka ƙara da lamun ɗin da ha'un ɗin da mimun ɗin da alifun ɗin na nuna su biyu ne, duk dai wannan za mu iya cewa a cire su a gefe. Idan mun cire su ne zai ba asalin fi'ili ba. To sai shi ɗan yi wa dare su ya sa musu ƙura ido ko. To bayan shi ɗan ya aikata wannan al'amari, a shaiɗanu sai malamai suka fassara mana suka ce Iblis, wato Iblis azhabahuma, sai tafiyar da hankalinsu. Wato malamai suka ce amma fa azallahuma ɗin nan wa fi qira'atin a wata ruwa za ka iya cewa fa'azalahuma shaitan. Za ka iya fassara shi da sai ya gusar da su. Idan ka ce fa'azalahuma shaitan, sai ya gusar da su, aina hahuma, ya korar da su anha ga barin wannan daɗin da suke ji, ai aljannati, ga barin ma aljanna gaba ɗaya. Bi an qala lahuma, ne faɗa musu hal adullukuma ala jannatil khuldi, shin bana nuna muku wato shajaratul khuldi, wani bishiya na dawwama ba? Haka shi dan kuna da wayo ba, kuma shi dan ya iya balaga, ko bai zo ya ce ku ci wannan bishiyan ba, sai ce ina, sai ya fara musu wani daɗin baki, ce shin ba za a nuna muku wani shajaratul khuldi, Wani bishiyan da idan kuka ci shi za ku dawoma, ba za ku mutu ba, za ku dawoma a jin daɗin da kuke yi, wa mulkin da mulkin da la yabla, bai tsufa. Ka san ɗan adam akwai son dawwama, akwai kuma son jin daɗi da mulki. To mulkin nan fa ba zai tsufa ba, jin daɗi ba zai ƙare ba, kawai kana ni'ima gaba da baya. Kaga shi dan a lokacin kuma zai aikata abin da yake so. Sai Allah ya ce fa azallahu. Sai Allah mana bayan to an yi ayabi, saboda idan mu za mu ce a ta koyi wannan abin zai halakar da su, sai sa su ce. To sai malamai suka mana bayani, su ma suka ce to abin da shedan ya aikata, sai ya faɗa musu cewa wa qasamahuma, kuma ya rantse musu ba billahi da Allah, ya rantse da Allah, maganar gaskiya ke, annahu lahuma la minan nasi. Shi nasiha yake musu, in za su ji nasiha shi dan su ji, in ba su kuma shi ke har da rantsuwan shi, saboda kawai saba ma Allah. Da shi dan in yana so ya kowa ya ga saba ma Allah, kowane hanya zai bi maka sai suka akara. To bayan aikata haka, fa akala minha, sai kuma suka ci. Ta fi sai Allah bai ce fa akala minha ba, yana maka dukkan biyun shi dan ya ja gaba ɗaya. Su biyun nan da Allah ya gargaɗi ya ce kar su ci, su biyun nan kuma a lokacin duka ya ja su, isa suka sa kuma suka je suka ci. Wanda shi dan a ciki wanda ya fara samu ne ita ce Hawwa'u. Yana faɗa kawai ai ta ko ba ma ce mata wani abu ba, ko ta tashi. To amma shi Annabi Adam a lokacin ya yi kuka wannan fada faɗa musu cewa wannan maƙiyinmu ne. To maƙiyinmu kuma ya zo har da mana rantsuwa da Allah, bayan Allah ya tsine mishi, kuma ya zo ya ba mu nasiha. To ya fara tunanin haka, amma ƙarshe kuma sai ya ci. To kowa dai da nashi. Allah ya ce da a taƙaice Allah ya ce suka ci. Kuma abin da Allah ya ce shine kada ku zamo daga cikin waɗanda za su saɓa ma Allah su aikata haka. To bayan sun aikata haka, fa akhrajahuma mimma kana fi, a ƙarshe shi ɗan ya fitar da su a cikin abin da suka kasance a cikin shi, minan na'imi, na ni'ima da jin daɗi. Wa kunna, Allah ya ce to mu kuma bayan sun saba mana sai muka faɗa musu ihbidu. Wannan fili akwai umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ku sauka ila al-ardi, zuwa gaban ƙasa, wato ku sauko nan duniya. Ai itima, wato ku wa'annan bin, wato Allah subhanahu wataala ya ce intima bi mashtamaltuma alaihi min zuriyatukuma, ku zo nan duniya da ku da abin da kuka tattara kuka haɗa gaba ɗaya daga cikin zuriya. Kaga fa komai da ƙwansu da su gaba ɗaya Allah ya ce su, saboda Allah ya faɗa musu dama sharaɗin zama a nan shine kar ku ci wannan, in kuka ci kuma wannan jin daɗin da kuke yi zai gushe a gare ku. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa musu, kuma ya faɗa ya ce bayan mun faɗa musu haka, Allah ya ce kuma ba'adukum, shashin ku, ai ba'adu zuriyati, a cikin zuriyan nan naku zai zama shashi libadin ga shashi a duhu, kin juna suke. An yi haka ko ba haka ba? A cikin 'ya'yan Annabi Adamu sai aka samu wanda kawai shi ɗaya kawai na kin ɗan uwansa kawai saboda mace, shi an hana shi ɗan uwanshi, kuma ɗan uwanshi ce kyakkyawa. To kawai sai ya ce ɗaya kashe ɗan uwan shi. To kuma an samu matsala. Ka Allah magana da ya faɗa na cewa shashin ku za su ƙi juna, hakan ya tabbata. Ai wato min zulmi ba'dukum ba'da, shashin ku za su zalunci shashi ba tare da sun aikata musu laifin komai ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ga Annabi Adam da matar shi, Allah ce kuma walakum fil ardi. Kaga da Allah ce kuma kuna da fil ardi a doron ƙasa. Kaga fil ardin nan za mu ci jawar majrur. Allah subhanahu wataala ya ce mustaqarrun, kuna da wurin zama. Ba kai ba ku da wurin zama, kuna da wurin zama, mawdu'u qarar, inda za ku zauna, wa mata'un, da wani jin daɗi, ma ta tamatta'una, abin da za ku ji daɗi bihi da shi, min nabati ha, daga ƴaƴan bishiyoyin duniya. Amma ila hini, na lokaci ne, ba wai har abada ba ne ga na aljanna ba. Kai bambancin kuma shi wannan jin daɗin na lokaci ne shi ma. Allah subhanahu wataala ya ce ila hini waqtu in ida'i azalikum. To nan jin daɗin zai ƙare ne daga sanda kuma rayukan ku suka ƙare. Daga sanda kuka mutu ai jin daɗi ya ƙare kuma. Lokacin sai aka tunanin ya wacce za ta kuma. Allah subhanahu wataala faɗa musu wannan. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Tunda Allah ya wannan, Allah ya fushi da Annabi Adam, sai Allah subhanahu wataala ya faɗa musu fatalaqa Adam. Sai Annabi Adam ya riska min rabbi daga ubangijin shi kalmatan, wasu kalmomi kuma. Wata ba lai kuma sai Allah ya ce mishi. Kai kana jin wannan kasan Allah at-tawwabu ne mai gafara.
Wai wa ya sanar da Annabi Adam kalmomin da zai faɗa Allah ya gafarta masa? Allah fa ya sanar da Annabi Adam. Allah fa ya fi shi da shi ne na saba. Kuma Allah ya sanar da shi kalmomin da zai faɗa ya gafarta masa. Kuma sai Allah ya gafarta masa. Kai ka san Allah subhanahu wataala ne gafara. So da ai fatala qada min rabbihi kalma ne Ubangiji shi samu wannan kalmomin. Da Allah bai so ba da ya hana, da sai hana. Yanzu da Allah bai so shi dan ba, Allah ya bashi, Allah bai bashi daman ya tuban ba. To da kuwa ƙarshen rayuwar shi dan malamai suna wani ana bashi izinin ya ƙara su da nan ga Annabi Adam. Wasu wanda tun da lokacin ya wuce, na gama shin wuyan, na gama halakar da na halakarwa, me zai kai a bashi kawai. Nan kuma za a iya sake wuyan, za a ɗauki rayuwar shi ɗan shi ma fa yanzu zafin ne ake ji. To amma dai duk da haka kan mu je maganar mutuwar shi ɗan. Allah subhanahu wata'ala dai idan ya nufe ka da alkhairi to dole nan sai ya same ka. To tunda Allah ya nemi ya gafarta wa Annabi Adam, sai Allah ya bashi kalmomin da zai faɗa, sai Annabi Adam ya faɗa. Amma malamai sun gaya mana cewa to amma wani abubuwa ne ko wasu kalmomi ne wanda Annabi Adam ya faɗa Allah subhanahu wataala ya kuma gafarta mishi? Suka ce alkalimat ai alhamahu iyyahu, Allah ya mishi ilhamin wannan kalmomin ne. Fi qira'atin bi nasbi Adam wa rafi kalimat ai ja'ahu wa hiya rabbana zalamna anfusana. Kalmomin da suka zo mishi wannan aya ne, to ya Ubangiji, lallai mu mun zalunci kanmu. Dama Allah ya ga idan kuka ci zai zama kun zalunci kanku ne da kanku, ba wanda ya muku wannan. Sai Annabi Adam ya ce to ya Ubangiji, kuma dai mun yadda cewa ya Ubangiji mun zalunci kawunan. Wato al'aya fada abiha, wannan ayan Annabi Adam ya addu'a da ita, fataba alaihi, Allah ya ce to shikenan, tunda kun gane ku zalunci kanku, sai Allah ya ce to ya gafarta musu. Amma wannan gafartawan da Allah musu da wannan na cewa su dawo aljanna ba ne fa. Ya an gafarta muku amma dai ku sauka duniya, za ku dawo aljanna. Hakan ma ya fi a ce kasan kuma da fushin Allah. Insha Allah subhanahu wataala fataba alaihi, sai ya tuba gare shi qabla tawbati. Kama ji Allah ya ce fataba ne ya ma ya gafara gare shi. Kaga tun kafin fa Annabi Adam ya nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta masa. To da Allah ya gafarta masa ne, sannan sai Allah ya bashi ilhamin kalmomin da zai faɗa, Allah ya gafarta masa. Dan haka Allah subhanahu wataala haka ya kasance innahu lallai shi huwa tawwab, shine mai yawan tuba, mai yawan neman yawan gafarta wa bayansa kenan. Ala ibadi, kaji in dai gafara ne ga bayi, ka zo gun Allah, Allah zai gafarta maka. Sai aka ce tsakaninka da Allah ko istighfari ne, amma tsakaninka da ƴan uwanka wannan ka dage ne ka biya su haƙƙinka, amma in dai Allah ne, Allah zai iya gafarta maka. Allah subhanahu wataala ya kasance dama shi at-tawwab ne kuma ar-rahim, mai jin ƙai ga bayinsa. Saboda ana nuna mun lokaci, anan za mu dakata, kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin bayinsa wanda zai dinga karɓar tuban mu a koyaushe, kuma mu zama daga cikin waɗanda Allah zai zama musu rahama alfamun shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya jibinci dukkan al'amuran. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga tuntuɓar harshe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu da sharrin da nashina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga tausayi, asara wa ba'i jazai, talauci, faƙau, kaji, sharri ma kirki, hawa kunya da nashina, ban ban gani ba.
Amin.
Sharrin mutum da na aljan zahiri da batini, alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duka mahaifiyata Sayyida Amina.
Amin.
Kan kakana a shekaru mai yasin Zaria.
Amin. Radiyallahu anhu.
Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria lafiya.
Amin.
Alfarman manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ma kakata tsawon rai da lafiya.
Amin.
Da amfani.
Amin.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Amin.
Allah suna da Najeriya lafiya.
Radiyallahu anhu.
Alfarman Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.